الله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, يوم سأل بركة, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Lahadi. Ta ne ko na ne baba? Ta ne? To, na ci kenan. Ta ranar Lahadi yau 5 ga watan Dulka'ada, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, daidai da 5 ga watan 6 shekara ta 2022. Wannan shine darasinmu na 23 a cikin littafin Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin, tafarkin nagartattun bayi zuwa ga Ubangijin talikai. Kamar yadda muka sani, wannan littafi yana cike ne ɗib da hadisan farin jakada sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma dukkanin hadisan da ke cikin wannan littafi, kamar yadda muka faɗa a farko, hadisai ne ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka nan ciki lafiya baka lafiya. Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muke ji kuma muke karantawa a ciki, kuma ya kyautata ƙarshen rayuwarmu. Za mu tashi farkon babu inda malai masake da babu fadlu salatu tatawwu, babin da zai magana akan falalan da ke cikin sallan nafila. At-tatawwu shine sallah ta nafila bayan ta farilla kenan. Yana iya ɗauka akan duk wani abu na nafila bayan sauke farilla a kansa. Mala ya ce rawal Bukhari, Imam Bukhari Allah ya ji kansa da rahama, nan ne ko? Ya ruwaito hadithi an Abi Hurairata, daga Abdurrahman bin Sakhrin, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Qala, Abu Huraira ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, inna Allah qala, lallai Allah Maɗaukaki ya ce. Hadisi wani irin hadisi kenan? Hadisul Qudsi ko? Allah madaukakin sarki ya ce, man adali waliyan, duk wanda ya kiyayya da waliyina, faqad adantuhu bil harbi, to ni Allah ina raba masa goron yaƙi tsakanina da shi. Tashi hankali, wane mutum? Wa man taqarraba ilayya abdi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma tarabtuhu alaihi, kuma bawa na mace ko namiji bai taɓa kusanta na da wani abu na ɗa'a wanda yake mafi soyuwa gare ni ba fiye da abin da na farlanta masa na wajibi. Wa ma ya zalu abdi, kuma bawa na ba zai taɓa gushewa ba, ya taƙarrabu ilayya bin nawafili, yana neman kusanci da ni ta hanyar nafilfili bayan ya sauke wajibai, hatta uhibbahu, hasini Allah na so shi. Mai uwa a gindin murhu zai ci tuwansa gaya? Wane mutum? Ya Allah ka so mu. Fa idza ahbabtuhu, Allah ta'ala ce idan na so wannan bawa kuwa, kuntu, zan kasance sam'uhu alladhi yasma'u bihi, jinsa da yake ji da shi, wa basaruhu alladhi yubsiru bihi, sannan kuma zan kasance ganinsa da yake gani da shi, wa yaduhu, sannan haka nan zan kasance hannunsa allati yabtishu biha, wanda yake damƙa da su, wa rijlahu, sannan zan zamto ƙafafunsa na taku, allati yamshi biha, wanda yake takawa ya tafi da su. Wala in sa'alani, kuma ina muku rantsuwa, wallahi idan wannan bawa ya tambaye ni, ya roƙe ni wani abu, la'u'tiyannahu, ni Allah ina muku rantsuwa sai na bashi abin da ya roƙe ni. Ashe kana da Allah baka da matsala. Wala in ista'adhani, haka nan wallahi idan wannan bawa ya nemi tsari na, La'u'idannahu, ni Allah sai na tsare shi ga wani abu da yake jin tsoron ya zo ya faru da shi. Wa ma taraddadtu, Allah ya ce Allah ni Allah ban taɓa kai komo akan wani abu an shay'in akan wani abu ba, ana fa'iluhu, abinda na san tabbas zan aikata shi ba wai da bisa shakka ba, domin Allah ya tsarkaka da ya shakka. Taraddudi an nafsil mu'min, kaman kai ka wanda nake a wurin ɗaukan mumini idan na tura jakaduna su taho da ran shi. Menene wannan kai kawo ɗin? Allah ta'ala ce yakrahul maut, shi mumini baya son mutuwa. Wa ana akrahu masa'atahu, ni kuma ina bana so in ɓata ma mumini rai. Wannan shine hadisi. Malai ce sahihul Bukhari, Imamul Bukhari ya ruwaito shi a hadisi na 6502. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man adani waliyan, duk wanda ya fada ya kiyayya da waliyina. Wane ne waliyi? Na'am, dan waliyan kala biyu ne ai, ko? Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ta'ala ya ce ala, attention, kowa ya kawo hankalin sauri ɗaya. Inna harfin littaukid, tabbas ko shakka babu, auliya Allahi, waɗanda suka zama waliyai na Allah na gaskiya, la khawfun alaihim, ba su da tsoron abin da zai faru da su a gaba a filin alkiyama. Alkhawfu, abin da kake hango zai zo ya cika, kana tsoronsa. Alhuznu kuma baƙin cikin rasa wani abu. Shine Allah ce la khawfun alaihim, gaba gare su ba su da wani tashin hankali. Wala hum yahzanun, kuma ba su da baƙin cikin ko me za su rasa a duniya. Mata ne, ‘ya'ya ne, matsayi ne, dukiya ne, lafiya ne, Allah ya tanaji abin da ya fisa. Wannan tun lokacin mutuwar kama sai an ƙara baka garanti da ka bi Allah ka samu wannan. Allah ta'ala ya faɗa innal ladhina qalu rabbuna Allah ko thumma istaqamu, me zai faru? Tatanazzalu alaihimul mala'ika. Duk mutumin ya ce Ubangiji na shine Allah, kuma ya tsaya gyam, a buga a raya kana tsaye kamar dabino, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta. Mai zagi ya zagi, mai suka ya suka, mai yabo ya yabo, mai kyauta ya mai rowa, mai kowa ya buga ya barka nan inda Allah yake so, to kai ka gama naka. Shi kuma Allah abin da zai maka shine ce ta tanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku za su rinka sassauka. Ashe kaga ba mala'ika ɗaya ba ne. Waɗannan mala'ikun, al-Imam Ibn Kathir ya ce indal mauti, yayin cire ran mumini. Me suke cewa da shi? Shine Allah ta khafu, kar ku ji tsoron inda za ku je na kabari, kar ku ga an danne ku da tukwane, an cusa ka cikin duhu, ba ci ba sha, zafi, rana, ruwa, nama za ta rididdige, kashi ya zagwanye. Kar ka yi bakin ciki, wannan jikin ba da shi za a tashe ka ba. Ko a nan duniya ba shi ne cinyewa ba, ruhinka mai kyau, lafiyayyen imani, garanti, qualitative one, shine cinyewa, ba gangan jiki ba. Kafirai ma suna da wannan abin da kake gani. Ko ya khadimal jismi kam tashqa bi khidmatihi atadlubu ribha mimma fihi khusranu aqbil ala nafsi wastakmil fada'ilaha fa anta birruhi, shine muhalli shahid, la bil jismi insanu. Da ruhi na imani da tsoron Allah kake mutum, ba da gangan jiki ba. To wannan tsoron da kuke ji da busan kahon da za a yi, fa inna ma hiya zajratun wahida fa idha hum bisahira. Busa ɗaya da kaburbura su tsage su tunkuɗo, wa idhal quburu bu'thirat, su tunkuɗo abin da ke ciki su wofanta. Wannan tashin da za a yi, kaga mutum yaro ƙarami yana ɗagowa kawai furfura za ta rufe kanshi. Fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba. Duk waɗannan tashin hankali Allah ce Allah ta khafu, kar ku ji tsoro, ni ne Allah naku wanda kuka tsaya a duniya kuka bauta masa. Wala antum Allah ta khafu wala tahzanu, kuma kar ku yi bakin ciki, kar ku damu akan abin da za ku rasa. Duk abin da za ku rasa, wal akhiratu khairun wa abqa. Ita lahira ita tafi zama alkhairi fiye da duk wani abu na duniya, kuma daga cikin daɗinta da tafi duniya shine ta tana wanzuwa ba ta ƙarewa. Amma nan duniyan ko sai sun ƙare. Wani bawan Allah, Allah ya bashi dukiya, yana ta kyauta da dukiyarsa. Wani abokin shi ya kira shi ya ce da shi, wane e kai ba za ka yi tattali ba ne? Ya ce wayo ne ma Allah ya bani?
Ya ce ba wayo ba ne ba, in kuma ƙarfi ne kai ka san ko kai kafi ni ƙarfi. Da ƙarfi na ne ko wayo na ko ilimi na, ai ba zan samu ba. Da ya matsa mai ya ce wai ka san me yasa ne? Ya ce mai ka san me yasa nake ba da dukiyar ne? Ya ce a'a. Ya ce na rantse da Allah sai sun ƙare, kuma sai Allah ya karɓe su. Ya ce wallahi za su ƙare, to barni in yi abin da Allah yake so, barni in miƙa ma waɗanda Allah ke so, in miƙa musu su amfana ko na samu a lahira. Amma wannan dukiyar yadda kaga tarin ta ne, ce wallahi wata rana za a wayi gari babu ita. To kaga wannan Allah ya tarfa magarin shi nono. Allah ya yawaita irin sa cikin al'umma. To wannan waliyi shine mai siffa biyu. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim. Allah ya ce alladhina amanu, ko su ne waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaqun, sannan suka kasance suna jin tsoron Allah, suna kiyaye dokokinsa. Ashe ba za ka ga waliyi yana cewa Allah ya sai jefa shi a wuta ya ga abin da zai faru ba. Waliyi baya haka. Waliyi ba zai sa ana kawo mishi matan jama'a yana kwanciya da su da sunan cire gashin munkiri ba. Waliyi baya haka. Waliyi ma na gaskiya bai kira zuwa ga kansa, yana kira zuwa ga Allah ne. Siffa ta farko ma kenan. Ani abudullah, ku zo ku bi Allah, ku zo ku bi Allah. To alaman waliyi na farko kenan. Amma wanda zai zo kanshi yake makamfen, yake neman wani abu na duniya, wannan ba waliyi ba ne shi. Kuma bin sabata ma kai lokaci ne. Shi yasa duk wanda ba zai jona rayuwanka da wahayi ba, to ka ƙyale shi in dai lahira kake nema. In dai lahira kake nema, duk wanda ba zai ɗauko rayuwanka ya jona maka ita da wahayi ba, ya nuna maka Allah ya ce bi shi nan kai ta yi, to wallahi ka ƙyale shi, saboda zai maka sakiyar da ba ruwa. Za a wayi gari ba za a kai labari ba. Ballantana har a zo a ce kun gani, kila da yawa sun ga bidiyo clip din waɗannan. Wai za a tsallaka ruwa, wali dan wane ne ya ce wai kai tsarkinka bai kai ka kira Allah ba, don haka in ka ji ni ina kiran Allah, kai fa darajanka bai kai ka kira Allah ba, sai dai ka kira ni. Wai ana tafiya a tsakiyar ruwa sai shi ɗaya zai ce mishi kai ma ka kira Allah mana. Wai yana kiran Allah sai ya nutse a ruwa. Kifi ya zo zai haɗiye shi, sai ya sa hannu ya tsamo, sai ya ce me ya kai ka? Wai shi ɗaya zo ya ce mishi ya kira Allah, ya ce na gaya maka tsarkinka bai kai ba. Kaga na farko a wannan magana an jingina zalunci ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ya ce wala yazlimu rabbuka ahada. Da ɗai Allah ya ce ya haramta ma kansa yin zalunci. Allah da kanshi ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim, shi mai tausayi ne mai jin kai, ba wanda ya kira shi ya walakanta. Sannan kuma na ƙarshe duk da aka ce wannan, kaga ana tsoratar da kai wani wanda ba Allah ba, ana tsoratar da kai wani wanda ba Allah ba, kenan shi zai iya maka arziki, shi zai iya kashe ka, shi zai iya kaza. Kuma ana nuna ma Allah wani abu ne babba wanda ba za ka iya sagare shi ba. Shi kuma Allah na cewa wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Allah na kusa da kai fiye da jijiyar da ke wuyanka da iliminsa da komai nasa. Allah yana da kamala, Allah yana da yalwar rahama, Allah yana da iko akan komai. To waliyi wannan kenan. Ashe duk wanda ya zamto mai tsantagaryen imani, ko da bai da wani babban akawun mai cike da daloli a cikinsa, sannan kuma ya zamto mai tsoron Allah, ba mai girman kai da fajirci da sabon Allah ba. Wanda ya cika waɗannan siffofi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah na faɗi cewa idan ka cutar da irin wannan, faqad azantuhu bil harbi, to wallahi ni Allah ina shelanta maka goron gayyata, za mu yaƙi tsakanina da kai. Wani zai ce kenan Allah zai sauka daga sama da makami? Ba sa'anka ne, wane mutum? Ai wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Rundunar Allah na da yawa. Idan Allah ya danna ma mutum rashin lafiya, ya sai ya warke? Ya sai ya warke ba. In Allah ya jarabi mutum da tsoro, akwai wanda zai sa mai natsuwa? Duk abin da kake da shi a duniya, in baka da kwanciyar hankali, wahalalle kake. Wa cikin wahala mutum zai rayu ciki da waje. To kuma Allah ya so a jikin mutum ma sai Allah ya jarabi mutum da wanda zai kasa sukuni saboda cutar da wani mumini guda ɗaya da ya cutar da musulmi bai da alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce gushewan duniya ko gushewan Ka'aba shi yafi sauƙi fiye da a zubar da jinin musulmi guda ɗaya. Ballantana cutar da shi da magana ko cutar da shi da aiki. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da sauran sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa, wasu Suka cutar da su da harshe. Sai gashi Allah ta'ala ya saukar da aya cikin suratul Tauba yana cewa la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Kar ku ba Allah kowane irin uzuri, Allah ba zai karɓa ba. Haƙiƙa kun kafurta alhalin ɗazun nan kuna cikin imani, ɗazun nan ku muminai ne, amma yanzu saboda cutar da annabi da sahabbansa da kuka yi da harshen ku, yanzu Allah ya ce in na'fu an ta'ifa, in ma mun yafe ma wasu tawagan mutane a cikin ku, nu'adhib ta'ifa, tabbas wannan magana sai ta kai wasu wutan jahannama sun sha azaba. To wannan ashe kaga in kaga mutum na ƙoƙarin bin Allah, wallahi ka kiyaye shi, wallahi ka kiyaye shi, saboda ba sai ya ɗaga hannu ya ce Allah yi kaza ba, a'a shikenan. To wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in, bawa na bai taba kusanta na da wani abu ba. Malamai suka ce a nan bi shay'in ay min ta'a, bawa na bai taba min wani abu na biyayya ba, na da'a. Idan an ce da'a ya ƙunshi yin abin da aka yi so ka yi da barin abin da ba a so ka yi. In aka ce ka bari, ka bari, shi ma da'a ne. Kuma alama ta hankali kenan. Duk wanda ba iya sa shi ko a hana shi, ko wane ne shi, to bai da cikakken hankali. Ku riƙe wannan. Duk mutumin da ba a iya sa shi ya yi ko a hana shi ya bari, to akwai alamar rashin cikan hankali a tare da shi. Wannan sawan zai iya wa mutum ɗan uwanka ɗan adam wanda ya san ya kamata ya faɗa ma wani abu ya ce ka yi. Zai kuma iya wa mutum ɗan adam irinka ya hana ka kuma ka bari. Idan ma duk baka samu a ɗan adam ba, to akwai a cikin Qur'ani da hadisai Allah ya umurce ka da wani abu ya hana ka da wani. Alamun kuma kana da lafiyan hankali shine ga kana abin da Allah ya ce ka yi, kana barin abin da Allah ya hani. Wannan ya nuna mutum yana da lafiyayyen hankali. Amma wanda za a ce ya gabas ya yamma, to ulaika kal an'ami bal hum adad. Wannan kamanceceniya da dabba ne, ana kontrolin mutum bai iya ɗaukan seti. Sahabbai gaba ɗinsu za ku ga haka suke, ga abin da ransu ke tsananin so, yanzu nan sai a hana su kuma sai su hannu. Kai wani lokaci na ƙasa da su, Sayyidina Umar radiyallahu anhu fushi yayi zai ɗau mataki. Wani na ƙasa da shi ya ce wal kazimina alal menene, wal kazimina, na'am, wal kazimina min al ghaid ne, bil ghaid ne, wal kazimina al ghaid wal afina anin nas. Ko nan take aya ta taka mai burki kuma ya tawo. Nana Aisha radiyallahu anha lokacin da aka yada wannan hadithatul ifki da ta faru, wannan mummunan labarin wanda yan shi'a suka shiga ciki suka yi kace-kace, Allah ya shirye su. Sanda aka zo gaskiyan maganan ya bayyana, kun san Nana Aisha bata taba haihuwa ba, amma ana kiranta Ummu Abdullahi, haka ne ko? To wannan Abdullahi ai dan yayanta ne, dan Asma binti Abi Bakrin, dan yanta ne take alkunya da shi. Lokacin da fitina, dama fitina guguwa ce, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. In fitina ta zo sai ka ga mutum mutumin kirki ne, sai guguwa ta tafi da shi. Shi yasa duk wanda guguwa ta ɗibe shi ku yi masa uzuri har sai ya dawo hayyacinsa. Musamman yanzu ga siyasa nan zuwa ko? Eh, za ka ga mutane duk za su manta alkhairan mutane. Karkata kaf. Wani shekaran shi 30 yana amfanar da al'umma, ko da dukiyan shi, ko da ilimin shi, ko da ƙarfin shi, ko da lafiyan shi, gaba ɗaya sai a ɗibe shi a jefa a kwandon shara, har da kafurtawa ma duk ana yi. Karkata kaf haka. Kuma duk in ka ƙirga kowa sai ka ga mai manufa, sahihin manufa ma babu a cikin mu sai wanda Allah ya so. Duk kasuwanci ake, talauci ne duk yema jama'a yawa, duk business center ce harka. To amma saboda kai wani abu na son duniya sai ka kafurta wani ka kore shi. Ko mutumin kirki ne kaga kafarsa ta zame, yi masa uzuri, buɗe masa ƙofa. In ya dawo ka fahimtar da shi, ya fi yadda ya gane kai masoyinsa ne. Akwai abubuwa biyu duk wanda ka ja masa matsala a cikinsu zai wuya ya manta da kai a rayuwa. Na farkonsu shine hanyar abincin mutum. Duk wanda ka toshe ma hanyar abinci to zai iya rikici da kai har ƙarshen rayuwarsa. Haka nan mulki, duk wanda ka tare masa mulkinsa ka iyakance shi, to hankalinsa yakan tashi. Shi yasa mutumin da ke mulkan mutane aka dawo ana mulkan shi abin tausayi ne a cikin al'umma. To a taƙaice dai abin da ya kai mu ganan shine da'a wa Allah. Alamar mutum yana da hankali kuma Allah zai so shi shine a gan Allah ya umarce shi yana yi, In ya hana shi yana hannuwa. Allah ka ba mu wannan siffa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da bawa zai Allah ya so shi kaman wannan farlanta a gare shi. Duk abin da yake wajibi ya tsaya yayi, to ko zan so shi, zai kuma zo kusa da ni. Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili. Haka nan bawa na ba zai gushe ba yana kusanta na da na filfili har sai na so shi, har sai na so shi. Soyayya tana da girma a musulunci. Soyayya abu ne mai girma, shi yasa a cikin soyayya har shirka akwai. Kun ga wannan ai ta tauhidi ne ko? Soyayya ce ta tauhidi, original copy irin wanda ake so ka samu. To daga cikin matsalolin soyayya har ta shirka akwai irin soyayyan da in mutum yayi Allah ya ce wuta zai tafi. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan, ko? Daga cikin mutane akwai wanda suke rikan kishiyoyi ga Allah a matsayin kini, kishiyoyi ga Allah. Ya Allah, me laifinsu? Ya ce yuhibbunahum, suna son waɗannan mutanen ka hubbillahi, kamar yadda ake son Allah. Ashe ba a son wani kamar yadda ake son Allah. Duk wanda za a yi mai soyayya buɗaɗɗiyar da buɗaɗɗiyar ido ake mai soyayya. Allah ne kaɗai ake rufe ido a bishi kai tsaye ba tare da ma bincike a kai ba. Ina fata mun fahimci wannan. To me yasa wannan irin soyayya ya zama kafirci da shirka? Sai a gaba Allah ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Kun ga su ko masu imani kenan, waɗancan su ba su da me? Ba su da imani. Dan Allah ya ce su kuwa masu imani, kaga ashe ba irin su ɗaya da waɗancan ba. Sai ya nuna wancan aikin kafirci ne, dan gashi an cire masu imani daga wannan aikin. To Allah ta'ala yake fala ce har sai na so bawa. Idan ko na san shi zan kasance jinsa da yake ji da shi. Wannan ba yana nufin Allah ta'ala zai zama kunnuwan ɗan adam ba ne, kamar yadda waɗanda ba ahlus sunna ba suke ra'ayanta wannan, a ce Allah na ko ina. Gidanka akwai shadda fa, akwai banɗaki. Yanzu ƙur'ani kaɗai ka shiga banɗaki da shi ka girmama ƙur'ani? To in ka ce Allah na ko ina sai a ce har a shaddan gidanka, ai baka girmama Allah ba yanda ya kamata. Allah na ko ina da iliminsa da zatinsa, ko yana kan al'arshi. Ar-rahmanu ala al'arshi stawa. Allah mai rahama ya daidaita akan al'arshi. Wannan ita ce ingantacciyar lafiyayya aqida da ya kamata duk musulmi ya santa kuma ya rayu a kanta, kuma ya roki Allah ya ɗauki rayuwarsa akan wannan. To jinsa da Allah ya ce zai kasance shine ba zai ba mutum daman ya ji wani abu wanda zai fusata Allah har ya masa azaba ran alkiyama ba. Ba zai sa maka sha'awan jin abin da Allah baya so muminai su rinka ji ba. Kamar mene? Ku bani misali biyu. Na'am? Batsa, ƙwarai da gaske. Allah baya son mutum wanda yake mai yawan batsa. Kaga ashe jinsa ma laifi ne. Batsa na ci. Sai kuma me? Na'am? Allah ya ma albarka. Ko kuna ji ne sa kuka yi shiru kuka faɗi? Ato da kaɗe-kaɗe ko? Wasu na cewa Allah bai haramta ba. Ai ko Allah ya haramta, sai dai baka san Qur'ani ba. Eh, in dai ka san Qur'ani to Allah ya haramta. Tafi suratul Luqman aya ta 6 ka gani. Wa minan nasi man yashri lahwal hadith li yudilla an sabilillahi. Ko a ƙarshe Allah ya ce wa yattakhidha huzwa. Akwai wanda suke riƙan yasassun maganganu. Abdullahi bin Abbas ya miƙe rantsi da Allah ya ce waƙa Allah yake nufi, kuma ba sahabin da ya ce ba haka ba ne. Ya rantse da Allah so uku ya ce wallahi kaɗe-kaɗe ne. Ya ce fa wallahi alladhi la ilaha ghairu innahu al-ghina, wallahi waƙa Allah yake nufi a wannan aya. Kuma duk sahabbai suka yadda da wannan da kiɗa. A ƙarshe kuma Allah ya ce masu yin haka walahum azabun muhin, suna da azaba ta kaskanci da walakanci. To kaga Allah zai hana ka jin waƙa. Sannan na biyunsu wanda ma ya fi ci kamar wutar daji shine jin gulma. Don har mutanen kirki suna son jin karaswa, son jin an ce ka ce, sunan wani shiri naku ko sun ce sun ce ko an ce ka ce, yawwa an ce ka ce, ai an faɗa. Duk wanda zai zo ma ce ma wannan na zagin ka ba masoyinka ba ne na gaskiya. Dan da masoyinka ne na gaskiya tare maka faɗa zai ya inda aka zage ka. A can zai tsaya ai artabun da shi, duk yadda zai tsara mutuncin ka ya tsare, ba zai zo kai ya cutar da kai ba. Saboda rai zuciya tsoka ne ba kashi ba. Dan adam bai san maki.
Duk irin farin cikin da kake ciki, in ka ga mutumin da ka tabbatar makiyinka ne, wallahi sai ka ji an sirka farin cikin nan da wani bakin ciki. Yanzu nan za ka ji ka koma bakin ciki in dai kana da tabbacin wannan mutumin makiyinka ne. Jama'a, ina fata mun fahimci wannan. To wannan jin Allah bai barin zai kasance jin mumini da yake ji da shi, ai ma'ana ba zai bar shi ya rinka jin abin da Allah baya so ba. Ko sulbi ya ja shi, to Allah zai kaddara mai ya zo ya ji wani abin da zai goge wancan laifin. Kila sulbi ya sa ya ji waƙa, sai je ji Qur'ani, Sheikh Mahmud Khalil Al-Husari, izifi biyu masu kyau, innal hasanati yudhibna sayyi'at, sai wannan kyakkyawan ta tafiyar da mummuna. Sheikh Muhammad Hassan, Allah ya kara masa lafiya, na ƙasar Misra, ya ce wata rana yana gida aka kira shi aka ce makwabcinsa bai da lafiya kuma ciwon ya tsanani kamar ajali ne, ko zai zo. Ya ce iyalan shi ne suka ce ya zo. Iyalan shi, to ku neman min izini kuma a nemi muharrami da za mu shiga da shi. Ya ce yana tunkaran ɗakin mara lafiyan kawai sai ji kiɗa na tashi, music a ɗakin. Ya ce da ya shiga tabbas ya ga alamomin ransa zai fita. Kun san ana ganewa, ka taɓa kafan mutum ka ji ƙarara, ka kalli fatan shi ga ta saki, ka ga idanuwa suna nema su kafe, to laƙana mai kalmar shahada kawai. Eh, laƙana mai kalmar shahada, al'amarin ne zai kasance. Ya ce yana shiga ya ga wannan kawai sai ya je ya kashe music ɗin. Ya ce yana kashe waƙan fawance yana kwance a kan shimfiɗa, yanda ka san an sa mai shokin, ya juyo da kyar yana kyarma, ya miƙa hannun shi zai kunna music ɗin. Ya ce subhanallah. Ya tura hannun shi, ya ƙara miƙa, ce na tura hannun shi zan fara mai addu'a da nasiha. Ya ce kawai sai na ji ya ci gaba da waƙan da bakin shi. Kafin ma ya ci gaba da waƙan sai da ya ce da shi da'ahu fa innahu yan'ishu qalbi, haka ya ce mishi, ka bar mun waƙan yana sa mun kwanciyar hankali, cool music ne. Ayin kai coolin a wannan a jahannama za a danna ka a can. Shi cool music a nan ƙur'ani ne. Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Sarewan da ke kai mutum aljanna ƙur'ani. Duk wanda kaga darajarsa ta sama aljanna to ƙur'ani ne ya ɗaga shi. Ibn Taymiyya kuma ya ce da ƙur'ani da waƙa ba su zama a zuciya ɗaya. Ko an barka da haruffan da sautin ba za a baka aikin ba, kuma aikin ke kai mutum aljanna ba iya rera shi ba. Aikin shi ne. Malamai suka ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin dalilin da yasa ba a samu copies na ƙur'ani da yawa a lokacinsu ba shine su ne ƙur'anin. In ka gansu kaga Sayyidina Umar ya ce duk wanda ya karanta suratul Baqara jalla fi a'yunina, sai ya zama wani komanda a idan mu kawai. Ya ce ban taɓa haddan wata aya ba sai ne aiki da ita, zan ɗauki ta gabanta. To kaga wannan shine magana. Sam'uhu alladhi yasma'u bihi, yan uwa musulmi, jinsa da yake ji da shi. Ya Allah ka tsare mana jinmu daga abin da zai ja mana azabanka. Wa basaruhu alladhi yubsiru bihi, da ganinsa da yake gani da shi. Wannan ma duk kuɗin ko waɗancan misalan ku sa su a nan. Ko da mutum a hanya, bakin hanya yake tsawa ta kallon matan jama'a suna wucewa, yanzu ko an sauƙaƙe masa hanyar cikin sauƙi, data ne na ₦50 ya kai mutum jahannama shikenan. Ko kun san zunubai a duniya suna makantar da mutum a lahira? Akwai wanda zai gani ƙuru-ƙuru har ya koma ga Allah yana gani, amma ran alƙiyama makaho za a tashe shi, saboda duk waɗannan irin zunuba an hana shi kuma ya ta yin su har a ɓoye. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Allah ta'ala ce duk wanda ya ba da baya bijire daga ambatona, to yana da wata rayuwa ta kunci a gidan duniya. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, kuma ran alkiyama za mu tashe shi makahu. Qala, sai ya ce rabbi lima hashartani a'ma, suratu Taha. Ya Allah ya ka tashe ni, ya ka aka tashe shi, Allah ka tsare mu. Ayan ne ta ce ni, amma Allah ya tsare mu ko shi yawwa. Ya ce ya Allah aka tashe shi yana makahu, wa qad kuntu basira, alhalin yana gani a gidan duniya.
Allah ta'ala ce kazalik, wannan magana gaskiya ne da ka faɗe ta, amma yanda abin yake shine atatka ayatuna, ai ayoyinmu sun zo maka, ko dai ka rayu zamanin annabi kai da shi ya gaya maka, ko kuma bayan ya tafi ya bar Qur'ani wasu sun karantar kuma ka ji Allah bai so, duk ɗaya ne, duk ɗaya ne, duk dai saƙon ne. Sawa'un ka rayu kai da shi, sawa'un wasu sun zo sun karanta abin da shi ya koyar, duka dai message, duka saƙon da ya ce risalar ce. Haka abin yake, sun zo ma kaji. Fanasitaha, sai ka manta da mu, ka ƙyale mu, ba kai tsammanin za ka zo mu haɗu ba. Wa kadhalika al-yawm, kamar haka kai ma a yau tun sa za a ƙyale ka, ba za ka ce aka manta ba, saboda wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka baya mantuwa. Ai kamar haka za mu ƙyale ka kai tafa gamniya. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake bil mu'minina raufur rahim, shi mai tausayi ne ga jin kai ga muminai, sai ce kai ƙoƙari a duniya ka zama waliyi. In ka zama waliyi, daga cikin kariyan da zaka samu daga waɗancan fitintunu, Allah zai zama ganinka da kake gani da shi, ba zai sa maka ma sha'awan ganin laifi ba. Ko shaiɗan ya ja ka wani lokaci ka gani, sai a buɗe maka ƙofar tuba, sai ka ji kana sha'awan ka bari ka koma inda Allah yake so. Allah ka ba mu irin waɗannan zukata. Wa yaduhu alladhi yabtishu biha, kuma zai kasance hannunsa da yake damƙa da su. Wannan kuma yana nufin ba zai ba mutum dama ko ya taɓa wata mace da take muharramansa, wanda Allah ya ajnabiyarsa, wadda Allah bai umarci da ya taɓa ta ba. Ko Allah ba zai ba shi dama ya saci dukiyan al'umma da hannunsa ko da alƙalaminsa ba. Duk zai ɗauki wannan a faɗin ma'ana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce utici jawami'ul kalim, an bani gamewan kalmomi, kuma wannan na cikin gamewansu. Dan zamani ya canza, hukuncin bai canza ba. Allahn jiya shine yau, shine jiya, shine yau, shine gobe. Awwalun bil ibtida wa akhirun bil intiha, haka Imamu Tahawi ya faɗa. So dan haka ashe damƙa ko na sata ko na zalunci, kai mutum ma ya daki wani da nufin zalunci, yana cikin abin da ke sa a kwashe sallan mutum da azuminsa a ba wani ya tafi aljanna, shi a tsaye da shi a nan. Ga nan hadisin Imamu Muslim, al-muflisu min ummati, duk sanannen hadisi ne, mun sha karanta shi a nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa qad daraba hadha, ya bigi wani, kila ya sare shi da makami, kila dan kwacen waya ne, ya bige mutum ya ƙwace masa, haka ne ko? Kila yana cikin bandit na kidnappers, duk waɗannan za su shiga ciki. Don haka ƙofa ɗaya da ta rage shine a tuban mu Allah. Idan ka fi ƙarfin mutane a duniya, to shi fa Allah ba za ka fi ƙarfin shi ba, ba za ka fi ƙarfin shi ba. Kuma duk abin da kake gani wani ya maka laifi ne, to kai kuma sai kai ma Allah laifi. In kai ɗan adam ya maka laifi, kai ka kalli girman wanda za ka yi ma laifi. Ka ɗauke mutum kwanan shi 67 ba shi ba iyalan shi. Duk ƙarfin da mutum ke da shi, wannan sai ya girgiza. Mutumin da ke da mata uku, huɗu, ka raba shi da 'ya'yan shi sama da 20 da wani abu, ka kai shi daji ka ɗaure shi. Ashe baka tsoron kai Allah ya ɗaure karen da ba mai kwatanka? Ya kamata ka ji tsoron Allah da irin wannan. Da kai da kake fake da duk wanda zai iya kai maka sako, ku sani Allah zai tsaye da muran alkiyama. Ya za ka yi da jina ne? Ya za ka yi da jina ne? Ya za ka yi da wanda ka sa a maraici? Ya za ka yi da wanda ka zalunce shi ran da jahannama take ambaliya? Wallahi za ka so ka huta a ranar, amma fa in ka so ma kanka hutu a gidan duniya, za ka iya fin ƙarfin kowa, amma ba za ka fi ƙarfin Allah ba. Wannan dama ce ta mutum ya tuban ma Allah, dama ce ta mutum ya ji tsoron Allah. Allah ta'ala na cewa alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum bi dhikrillah. Lokaci ya da zuciyarka za ta yi taushi saboda kabari ne gabanka. Kar ka ɗauka kabarin nan irin duniya ne da kake fin ƙarfin mutane, can da mala'iku za ka yi hulɗa sun fi ƙarfinka wallahi. Allah ka shiryar da mu. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai kuma kafansa da yake taku da su, kafansa da yake taku da su. Wannan ma duk ku ɗauke shi akan waɗancan misalai. To abin da ke da faranta rai, inda za ku gane Annabi sallallahu alaihi wasallam malami ne na gaske, sai ya kawo maka wani abin da zai ƙara sa maka karsashi don kakka ga wahalan bin Allah, don kai ƙoƙari ka zama waliyi. Ya ce la in sa'alani, idan bawa ya roƙe ni, la'utiyannahu, wallahi sai na bashi abin da ya roƙa.
Ka san dan adam yana so duk in ya gama abu ya ji menene abin da zai dan shi ma caɓa dan samu ko? To sai Allah ya ce in ka roƙe ni, kaga matsala ta shafi duniya fa ta shafi lahira, ko neman duniya ko neman lahira. Allah ka ba mu halal, ka raba mu da haram, kuma ka sa mu gama lafiya. To ya ce sai na bashi abin da ya roƙa. Wala in ista'azani, haka idan ya nemi tsari na, al-isti'aza shine ka nemi tsari da wani abin da kake tsoron gashi nan zai tafi ya cutar da kai, kana hangen shi kana tsoron zai iya zuwa ya same ka, amma bai riga ya faru ba. To Allah ka tsare mu daga dukkan wani abin ki dan tsarkin sunayenka. Yace wa ma tarattattu an shay'in ko ana fa'iluhu, ban taba kai kawo cikin wani abu wanda na san tabbas sai na aikata shi ba. Yace taraddudi kamar yadda nake kai kawo dangane da ɗaukar ran mumini, shi yana tsoron mutuwa, ni kuma Allah ba na so in saba mishi. Lallai waliyai sun ji daɗi, Allah ka samu a cikinsu. Allah ya san cewa tabbas mutuwa za ta faru ba makawa, kamar yadda ya faru. Kai ka wannan yana nufin tura manzanni na, Allah na iya tura manzanni su je ya ce su dawo, ya je su ce su dawo, tunda Allah ta'ala yana iya ganin dama mutum zai mutu ran kaza ya ce a ƙara mishi kwana kaza ko shekara kaza. Ya tabbata wannan. Daga cikin ma wanda nassi ke tabbatar da za su iya samun wannan akwai mai sada zumunci. Duk mutumin da ke sadar da zumunci to Allah ya masa alkawarin zai yi tsawon rai. Tsawon ran kuma kar ka ɗauka ko sai a shekaru kaɗai, zai iya yi wa adadin kwanakin su karanta, amma ambatan alkhairi su tsawaita har wasu su mutu su bari kai ana ambatanka da alkhairi, ka yi tsawon rai. Ka yi tsawon rai, za ka amfana. Ina fata mun fahimci wannan. Sun ka tabbata wannan a ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala, yamhu Allahu ma yasha'u wa yathbit. Allah na shafe abin da ya ga dama kuma yana tabbatar da wanda ya ga dama. Wa ya isa ya tambayi Allah? Kai da kaya duk mallakan wuya ne, haka ne ko? To shine suka kawo a nan, kamar yadda ya ga Annabi Musa alaihi salam, mala'ikan mutuwa je ɗaukar ran Annabi Musa, hadisi ne ingantacce cikin Sahih Bukhari. Annabi Musa ya koɗa marmari sai da ya tsaya mai ido ɗaya. Ni ko na ce ina ma da ya kashe shi, mu samu mu ɗan sarara. Annabi Musa ya bare shi, hadisi ne ingantacce, har sai da idon shi ɗaya zube. Ya koma wurin Allah ta'ala ce, ya Allah ka tura ni wurin bawan da baya ƙaunar mutuwa. Allah ta'ala ya warkar mai da idansa. Dalilin da yasa har yau ido ɗaya gare shi kenan. Mu dai ba mu fatan mu gan shi yanzu, amma in ya zo kila za a gan shi. Malakul maut, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum. Allah ka ji wanda suka riga mu, in namu ta zo Allah ka sa te kyau. To ya ce Allah ka tura ni wurin wanda baya son mutuwa. Ya ce ko ma ka tambaye shi ya samu tunkiya ko rago ko wata dabba mai irin wannan halittar, ya ɗaura hannunsa a jikinta, iya adadin gashinta da ya taɓa hannun shi iya adadin shekarun da za mu ba shi. An ƙara mai. Yana zuwa ya faɗa mu Annabi Musa. Annabi Musa ya ce bayan kuma sun ƙare me zai faru? Ya ce na rantse da Allah ɗaukar ranka zai. Ya ce to a ɗauka yanzu kawai. Saboda ai zuwa wurin Ubangiji babu bakin ciki a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma sai da aka bashi zaɓi, ya ma gaya mana babu wani annabi da aka ɗauki ran shi face an bashi zaɓi. Shi yasa Nana Aisha yana kirjinta ta je yana cewa balir rafiqil a'la, a tafi can zuwa matsayi na sama. Ta ce ya zaɓi wasu ba mu ba, tafiya zai. Kuma ilai abin da ya faru kenan. Allah ka haɗa mu da shi a cikin aminci. Da aka yi wa musulmi wannan shine a taƙaice. Karkashi wannan hadisi za mu samu fa'idoji kamar haka. Na farko shine girman matsayi da waliyai suke da shi a wurin Allah, domin su Allah ne ma ke juya al'amuransu, kuma shi alkawarin taimakon mumini waliyi na gaskiya. Sannan kuma ya nuna da wayau da dabara da ƙarfi na waliyi duka Allah ne ya amshe su, duka Allah ne ya alkawarin, shi ne wayansa, shi ne ƙarfinsa. Don Allah wa zai faɗa da wannan ya ci nasara? Shi yasa da ka ga alamar mutumin da ke bin Allah, to in baka kyautata mishi ba ka ji tsoron cutar da shi, saboda ba za ta yi kyau ba in Allah ya tashi ɗaukan masa fansa. Allah ka sa mu cikinsu. Sannan a cikin hadisin za mu fahimci haramcin da ke cikin cutar da salihan bayi. Kar ka ga kamar talakawa ne ba su da wanda ya tsaya musu, Allah ne ke tsaya musu. Ka yi karatu, Allah ya baka shugabanci, ya baka mulki. Duk sanda ka zama shugaba ka zama uba fa. Kun gane ko?
Ai ta adawan siyasa, ai ta yi, kowa ai na yi, amma ai mai tsafta. Mun san ba zai yi wa a ce ba za a yi ba, ko sun ce a siyasan ma ita ce adawa ai, kuma tana da amfani ta wani wurin. Wani na kin gyara kwata aka ɗauki muku yashi da siminti shekara 8 ba a kalle ku ba. To amma a yi mai tsafta, 'yan uwa musulmi. Dattin zage-zage da cutar wannan bai da ma'ana, amma ka faɗa an faɗa a baje koli, wannan rayuwa ma ta gaji haka, ai ta yi, kowa ya nashi, kowa ya baje hajarsa. Mutane ba mahaukata ba ne, su kalli wanda ya dace su yi, ba shi kenan ba. Daga ran da aka ce an tsai da wane shi ne, to ku yi haƙuri kawai, don kuna fitina za ku rusa goben al'umma ne. Ku bi haƙƙinku, ku bi lalama, ku bi hanyar da ta dace. Duk abin da ya shafi ci gaban ƙasa, kar ku ce ɗan adawa ne ba za a yi ba, ku zo a yi da ku. Ko da ku za ku ci gaba da adawanku, ba matsala ba ne. Amma goben 'ya'yanmu, makomar ƙasanmu, makoman addininmu, don shi ne rayuwarmu. Duk sanda wani abu ya zo, karka ce dan ba da kai aka yi ba, dan ba a yi da kai ba za ka yi ba. Wannan ba hankali ba ne. Ka je ka yi abin da zai taimaki al'ummanka da addininka. In gobe ta zo, gobe ma rana ne. In an zo kwamawa, ka sake kwamawa. Allah ya kana da rabo, in Allah ya za ka yi, za ka yi, ba wanda zai hana ka. In ma baka yi ba, baka cutar da kowa ba, in ce shi kenan. Allah ya taimake mu. To don haka wannan na ciki. Sannan kuma Malam Kabiru, saura minti nawa? Saura minti 2. Alan Nura. Na'am. To mu ɗauki ko hadisi ɗaya ko biyu a taƙaice ko? Mala ya ce wafi sahihaini, ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim, an Anas, daga Anas radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, anin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi, yarwihi an rabbihi. Haka na ku yake? Fi ma yarwihi ko yarwihi? To waɗannan biyun duk yanda ya zo yana nuna dai hadisul qudsi ne. Fi ma yarwihi ko da yarwihi an rabbihi, ya ruwaito ko abu daga cikin abin da yake ruwaitowa daga ubangijinsa. Qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce, idza taqarraba al-abdu ilayya shibran, idan bawa ya nemi kusanci zuwa gare ni gwargwadon taki. Haka ne taki ko baba? Yawwa, taki wannan faɗin daga wannan yatsan na tsakiya zuwa wannan abham, ya sunan shi da Hausa ban sani ba, sai ba an ta haƙuri da mu. Babban yatsa wannan sifa ne. Yawwa, wane ne babba? Wannan ko? To shi ɗin kenan dai sun ci. Da babban yatsa da wannan na tsakiyan, ba zan buɗe su ba, kar ku ce na zage ku. Daga wannan na tsakiyan mai tsayi tsayi zuwa babban yatsa gajeren nan mai kauri shine shibir. Bawa ba zai nemi kusanci zuwa ga Allah gwargwadon haka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a taqarrabtu ilaihi dhira'an, face ni Allah sai na kusance shi dhira'i, shine kamu ɗaya haka, daga shi saman tsinin zuwa gwiwan hannu shine dhira'i. Kwarai da gaske, faɗi na'am da gaske, ka kuma ce alhamdulillah, saboda ni'ima ce. Wa idza taqarraba minni dhira'an, idan ko shi bawa ya nemi kusanci da ni gwargwadon dhira'i, taqarrabtu minhu ba'an, ni kuma zan kusance shi ba'an, shine haka, daga farkon wannan hannun na dama har ka zo ka wuce tsakiyar jikin mutum ka tafi ƙarshen hannu na hagu. Kaga ba za ka gwada tsayin shi daga nan zuwa ƙarshe ba. Wai fa annabi sallallahu alaihi wasallam so ne duk sai mun gane mun shiga aljanna. Shi yasa daga cikin addu'an mu shine Allah ka sa mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ce zan kusance shi irin wannan kusantan na faɗin hannaye biyu ka haɗa da gangan jiki gaba ɗayansu. Wa idza atani mashiyan, idan ya zo min yana tafiya, yanzu an zo ƙasa kenan, maganan ƙafa ake. Ataituhu harwalatan, zan zo masa da sassarfa ko da gudu. To abin da hadisin ke nufi shine idan kai ma Allah biyayya, mafi ƙarancin biyayya zai ninka maka biyayyan da kai hadda ɗoriya, dan ya nuna maka ƙauna kuma ya kwaɗaitar da kai yin ɗa'a. Kun fahimta? Duk shine kwatancen. Duk yanda kai ma Allah, iya ibadanka iya shagalinka. Mu a nan iya menene iya mene? Eh? Yawwa, shi yasa ne misali da wancan dan ku fi gane wannan. Ka san tsakanin ɗan adam wai da kuɗi in ji wani. Eh. Nan iya kuɗinka Iya shagalinka. Lahira fa iya tauhidinka da ibadanka, iya morewanka, iya morewanka. Allah ka kai mu aljanna mu sha lagwada. Akwai target, a tashi a aiki. A tashi a aiki yan samari, ku kyamaci zunubi, ku yi da'a. In Allah da wata rana za ku ji mala'iku na ce da ku salamun alaikum bima sabartum. An gama wahalan to bata faɗi banza ba, ku zo ku huta. Hutu ne wanda in ka shiga la yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lugub. Ba gajiya, ba bacci, ba cin abinci, ba auga cin abinci, ba bayan gida, ba toilet a aljanna fa. Ai ko za ka so ka ga gidan da ba toilet mala, tsaftan shi kar ma ka tambaya. Ma da aljanna in kun isa, a je a yi sunna. Allah ya datar da mu, Allah ya kyautata ƙarshen rayuwarmu. To an dai dawo karatu ko a sa a baka ya fi a rataya insha Allah. Allah ya taimake mu. Ga wasu sanarwa da nake ga ya kamata mu yi su a ƙarƙashin majalisin a gurguje kaman haka. Na farko insha Allahu ta'ala, ɗan uwa Amini Malam Nuruddin Muhammad Abu Abdurrahman zai fara mana karatun littafin Allah ya yarda a duk ranar Laraba a masallacin Darul Abrar da ke ƙara Yarot nan Badarawa. Amma kafin buɗe karatun insha Allah za mu fara da yin daura ni da shi a wannan masallacin daga ranar wannan Laraban mai zuwa. Malam Nura, me ka ce taken daura? Shifa, haƙibatu shifa. Eh, haka ne? Yawwa, haƙibatu shifa sunan taken dauran kenan, ma'ana yar akwatin waraka, yar akwatin waraka, kuma warakan ne. A ciki littattafai ne guda huɗu, amma dukansu ba su da yawa ta fuskan adadi sai faɗin amfani. Akwai littafin da Malam Abdulaziz Ibn Bazin yayi wanda ya shafi hukunce-hukuncen mara lafiya da tsarkinsa da yadda zai yi ibada a yayin rashin lafiya. Akwai sauran biyu na manta sunayensu. Malam Nura zai guda biyu, zan yi guda biyu. Insha Allah za mu fara ranar Laraba mai zuwa. Ni zan fara, in na kammala nawa shi ma zai yi nashi. So in ya kammala nashi sannan zai fara mana karatun littafin al'arba'unan nawawiyya in Allah ya da a wancan masallacin a duk ranar Laraba insha Allah. Na biyu, ina so mu yi matsaya da ku dangane da abin da ya shafi yin karatu, don yanzu damina ne. Satin da ya wuce gaskiya na ga ruwa, ina nan naki zuwa saboda ba na so a samu saɓanin fahimta, gara mu zo mu yi cikin aminci mu fahimci juna. Ni dai ni a nawa tsarin da nake a inda nake karatu, ko na zo masallaci idan yanayin haɗa sallah ya kama ba na damuwa a haɗa sallah, haka ma ni na fi so. Ni wannan shine haka ne, wannan shine ni tsari na, ban damu ba. Kar a ce malam ya zo an ga a'a, ba matsala ba ne, sauƙi ne zo daga Allah, kowa ya amshe shi. To don haka dan an yi karatu an haɗa sallah ko da ina nan Allah da ba damuwa ba ne wannan. So ina so mu duba wannan. Kuma abin da ya sa na so a nan majalisin mai matsaya, akwai masu zuwa daga nesa sosai. Ba na so su taso daga nesa suna tsammanin za a yi karatu ya zamto ba karatu, ko su zo kuma su jigata wurin komawa gida. To ban sani ba, ina so mu matsaya don wannan ina ga kowa na da haƙƙi tsakanin ni da ku. Ni dai a fahimta ta, ko hadari ne ya zo mai ƙarfi, in dai an ga haka to mu haƙura da karatu, Allah ya kai mu sati mai zuwa. Wannan abin yarda Allah muke tafiya sannu sannu, kwana nesa, ba sai mun so, ba dole ne sai mun gama komai ba, ba ma za mu iya gama komai ba, sai dai abin da Allah ya rubuta mana. To amma in kun ga kishiyan hakan to, amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba taɓa bashi zaɓa abubuwa guda biyu ba face ya ɗauki mafi sauƙi a cikin su, dan yau da gobe tana rinjayen ɗan adam. Wanne muka zaɓa? Ina so mu yi matsaya. Na san ku sunnan ku shine in dai malami ya zo sai an yi karatu, in dai ya ce za a yi za a yi. Na ji wanda ita ce sunnan ku. To ni kuma ba matsala ba ne da an haɗa sallah. Yanzu wanne za mu tsaya? Dan abin da nake so kowa ya san me muke kai, ta yanda ba sai an ta wahalan kiran waya za a yi karatu ba za a yi karatu ba, da ka kalli yanayin zai iya baka amsan za a yi ko ba za a yi ba. Ko mu ɗauka in an yi ruwa kafin rana ta faɗi, in ruwa ya ɗauke mu yi karatu, amma in an ga hadari a haɗa sallah.